Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu mai farin jini, wato Dandalin Kundi. Shirin da har kullum ƙungiyar kundin muryar mawaƙan Arewa, wato Northern Hausa Singers and Film Productions, suke ɗaukar nauyin kawo muku ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar, Yunusa Muhammad Gaya. Idan kuna bibiyar mu, muna ɗora muku wannan shiri ne a YouTube, sannan kuma za ku iya kama mu ko kuma ku ba mu shawarwari a shafukanmu na sada zumunta, kama daga Facebook, TikTok, Instagram da dai sauransu. A yau a cikin wannan shirin namu mun yi babban baƙo, duba da cewa dama mun riga mun gaya muku cewa wannan shiri yakan iya taɓo muku ko ina in dai akan entertainment industry ne. Yau da makaɗi muka yi arba a cikin shirin namu. Baka ce komai ba. Baka ce komai ba. Ba zan gaya kowa masu sunan wannan makaɗin ba, saboda makaɗi ne wanda sai shirin ya yi nisa za ku gane cewa ire-iren mutanen da ya yi wa hannunsa, ire-iren mutanen da ya yi wa kiɗa, manyan mawaƙan da ya yi wa kiɗa. To daga nan ne za ku fara cewa, ah, dama shi ne wane? To sai ku zo sai ya fara wanda babban baƙo kai mana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar dai kullum mutane sun san ni, wasu daga ciki sun san fuskar, wasu kuma ba su san fuskar ba.
Aikin kawai suka sani.
Aikin suka sani. Suna na Sani Dakta har kullum.
Gaskiya ne.
Amma laƙabin sunan complete dai shine Sani Abubakar Umar.
To masu kallon mu, kun ji ya gabatar muku da kansa, sunan shi Sani Dakta, amma cikakken sunan shi shine Sani Abubakar Umar. Sani Dakta, kiɗa kake, ko in ce ka zo nan za mu tattauna da kai ne dangane da kiɗa. Amma za mu iya tsallakawa beyond kiɗa, saboda nan Dandalin Kundi, kamar yadda sunan yake, wanda ƙungiyar take ɗaukar nauyi, ƙungiya ce ta kundin muryar mawaƙan Arewa, wato duk abin da ya shafi harkar entertainment muna ciki. So amma main priority za mu ba da ƙarfi akan harka, kan tattaunawar mu za ta ba da ƙarfi akan harkar kiɗa, amma za mu iya tsallakawa wani ɓangare domin hirar ta zamanto akwai mun taɓa wani guri da yake ciki da ya daɗe yana yi wa al'umma ƙaiƙayi a zuciyarsu, suna so su san menene, ko kuma abin da daɗe yana ci musu tuwo a ƙwarya. So wannan ban san ko ka gamsu da haka ba.
Na gamsu.
Eh, to ka zo a ce ka an ce an taɓa wani guri ka ce a'a, kan me haka da kai?
A'a, bismillah. Ƙofa a buɗe take. Abin da kai ka sani shi za ka iya ba da amsa a kansa ko?
To shi kenan. Gaskiya ne.
Wanda baka sani ba kuma za a iya tsallake shi.
Gaskiya ne.
Ita dama rayuwa ai aji by aji ne. Ajin da ka shiga sai ka ba da bayaninsa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Eh, shi ne wannan.
A dakta, yaushe aka fara kiɗa?
Babban lamari. Wato an ɗau dogon lokaci ana kiɗa.
To
Amma dai aƙalla ba ƙasara ba, zan iya cewa na kai kusan shekara 17 ina kiɗa.
Shekara 17. Yanzu wasu mawaƙan na yanzu ma ba ma san ma za su fara waƙa ba.
Gaskiya da dama. Saboda gaskiya tarihin dai a taƙaice, na ziyarci Zoo Road ne da nufin waƙa, da mawaƙi ne.
To.
Saboda na fi sha'awar waƙa, amma sai na ga cewar ai ya kamata in ƙara buɗe ƙwaƙwalwata, in ga me ya kamata in yi ko in sauƙaƙa wa rayuwata. Shine na yi tunanin cewa ai ya kamata bayan waƙan nan da nake yi in koma ɓangaren kiɗa.
Na gane.
Saboda ina ganin kamar ita ce mafitata.
Na gane.
Saboda cin ribar aikin shine koyon kiɗa. Ya zamana ko da waccan sana'a babu ita, to kiɗa zai tallafa maka ta wani ɓangare. In wannan sana'ar ta zo ka yi ta, in ta waƙar ta zo ka yi ta.
Na gane.
Kuma Allah cikin ikonsa sai kiɗa ya ba wa waƙa rinjaye mai yawa.
Ok, sai ka je ka fifita kiɗa akan waƙa.
Kiɗa, Saboda ina tunanin gwara mawaƙan su zo su riske ni, kar in shiga cikin ayarin mawaƙa da yawa.
Na gane.
Shi yasa sai na yanke shawarar ya kamata in zama makaɗi, tunda maybe ta hanyar kiɗan idan sunana ko kuma wasu ɗaukaka ta zo min, zan iya converting, dama ina da wancan tunanin.
Gaskiya ne. Kaga sai ka koma.
Sai in koma. Kaga na koma makiɗi.
Dama can akwai talent ɗin dama waƙar.
Akwai, sai na aje shi.
To yanzu kar dai kuma a bincike ka a ce, to dakta, muna fa son a mana wata waƙa misali yanzu yanzun nan, ko kuma misali a sai ka a studio a ce ana son kai kiɗa kuma kai waƙa, ka ce zai iya samuwa kenan.
Sai in ƙi, saboda daman na gaya ma na fi bawa kiɗa nauyi. Shi yasa na Eh, ba yanzu ba kenan.
A kace za ka koma. Ok, sai wani lokaci.
Sai wani lokacin, saboda yanzu daman na ce na fi ba kiɗa nauyi.
Don haka ba abin da zai danganta ni da yin waƙa a yanzu sai na cimma wannan burin na da nake so.
Na fahimta. Ta ina, daga ina aka fara kiɗan? Misali, zaka ji wasu ba za a taɓa manta mafari ba. A ce a wani studio ne, misali wannan tsawon shekara 17 ne, a wani studio ka fara?
To gaskiya na fara waƙa a Solfa Studio, daga Solfa Studio na tsallaka Rima House. Bayan na tsallaka Rima House, daga Rima House sai na tsallaka na tafi Empire Musical Studio. So a nan na yi rarrafe na, na tashi tsaye har na fara amsa sunana. Ba zan manta ba, akwai mai gidana Kamal Empire. Shi ne ya ɗora ni a harkar kiɗa, wacce wannan kiɗan kafin ma in fara kiɗa da piano, Kamal 100% ya ɗora ni akan harkar kiɗan da yake wani kiɗa da ake cewa FL ko da babu piano. So na fara rarrafe a cikin nan, da na nisa kuma piano sai na ɗauko shi kacokan da kaina, saboda key ɗin da yake jikin wancan FL ɗin akwai su a piano, kawai sai ya zama min ai shortcut ne, sauƙi ne.
FL ɗin. Hanya mai masu sauƙi, eh, na gane.
Don haka piano zan iya cewa ba wanda ya ɗora ni a kansa, sai ni na ɗora kaina. Amma waccan hanyar kuma da na koya ta kiɗa shine ina alfahari da shi, shine Kamal Empire. Shi ya ɗora ni. Wani sa'in in na kakare zai ɗauko ni a cikin, zan kira shi a waya in ce mai na kakare kaza, kai 100% ma dai shi ne.
Tafiya sai ta fara tafiya, tana tafiya, tana tafiya, sannan kuma kai ma ka zo ka
Expanding ɗin kaina ta hanyar intanet, ina duba intanet da yadda zan shiga in yi wasu abubuwa wanda suka kamace ni. Sai na yi su a cikin, na koma kan piano da kaina, na san keys ɗin. Bayan na san keys ɗin, wasu abubuwa kullum da nake buƙatar su, wanda kuma ina buƙatar ci gaba, sai na koma hannun Ahmad M Sadiq.
A waɗannan lokutan nan da
A wannan rukunin sai na koma a hannun Ahmad M Sadiq. Sai na ci gaba da ɗaukar kamar wani tune ko salo irin yadda yake kiɗa. Bayan nan na garzaya sabon, kawai na dinga yawace Sabon Gari, ina ne, ina ɗaukar hannuwa
An kace Sabon Gari, kamar kaga kusan a Kano kenan, Sabon Gari kusan duk studios ɗin da suke nan kusan zan iya cewa mazauna ne na abokan zaman mu na kudu, wanda hannu ne wataƙila za a iya cewa na wanda ake cewa Naija.
Na'am.
Okay, Duk ka a ara.
Ita ce. Duk na a'ari hannuwan nan nasu, saboda akwai makarantar da na yi a Sabon Gari. Ina je ina ta koyan kiɗa ce, Bensok. A nan na je na ɗan koyi keys, daga baya na ɗan gudu. Wanda daga baya na ɗan fara kiɗan jita, nan ma dai
Guduwa kai baka
A'a, na kammala, da na fara kiɗan jita ne sai na gudu.
Sai ka gudu.
Eh, saboda ina ganin abin da na je nema wanda ya danganci piano na same shi. Kawai sai na gudu.
Ba da ka bari an yaye ka, kaga zai zama kana da kwali kenan.
Ina da kwali na a ɓangaren kiɗa.
Okay, na kiɗa.
Eh, amma ɓangaren jitan ne babu kwalin gaskiya.
Da okay, na gane. Amma ni gaskiya abin yanayinka ya lamarin, ko ce daga jin labarin abin ya burge ni sosai. Ban san ko zai burge masu kallon mu ba. Dalili na shine yadda matakan ka suke ci gaba, yake tafiya da ci gaba. Sannan kuma kana da, you are irin down to earth. Misali, kana da kamar kana da damar kana ba wa kanka dama, misali ka koyi abu. Ma'ana kana sa kai ka koyi abu, ka ƙasƙantar da kanka, misali ka koya da saboda na kana ta lissafin daga hannun wane zuwa hannun wane dan dai ka samu ka koya. Ina son mutum kamar haka. Saboda sau tari za ka ga an tattauna da wani, ko kuma ka ga kana hira da shi ko ba a cikin program ba, kawai zai ga kamar kawai shi da kanshi ne ya yi wa kansa kaza, ba wanda ya mai kaza, ba wanda ya mai kaza ba. Kuma wanda gaskiya bana tunanin akwai wanda zai zo kawai rana tsaka a zuba ma wani abu a kanka a ce wai baka taɓa ba wanda ya taɓa kama ka ya nuna ma wani abu, ka ce kawai da kanka koya. To shi yasa abin na ji ya burge ni sosai. Sannan kuma ya kake da zamani a yanzu?
Zamani a yadda nake, ai su da yake ka san Turawa ba kamar mu 'yan Najeriya ba. Su duk abin da suka kawo shi, in dai ya danganci zamani, ana ba da sadaka shi a intanet.
Kai kana bi?
Ina bibiyar intanet ko da yaushe. Don wani sa'in rabi da kwatar bacci na, in na yi shi na ɗan farka, sai na ɗan yi bincike na ga me zai fishe ni. In kuma na dawo sai na ɗan kwatanta in ga wancan binciken da na yi ya samu.
Ya samu, eh, tunda dama ga abun a studio da ka je ka yi bincike, da kana zuwa da safe kawai sai ka
Dama already ina da ɗan ilimi ko ina da ƙwarewa a fannin. Kawai ɗan wata ƙwarewar na ƙara shigo da ita cikin rayuwata in ga yaya zan yi.
Kana da base. Na fahimta. So yanzu misali daga lokacin da ka fara kiɗa ka haka, Akwai wani, ko in ce akwai mawaƙa wanda ka yi misali wanda sanannu ne a wannan lokacin wanda duk ka yi musu kiɗa?
Wannan shi ne. Akwai su da yawa.
To kamar misali ka san
So kaga gaskiya na yi wa Ahmad M Sadiq kiɗaɗuwan waƙoƙin soyayya. Kuma da dama ma wasu ba zan iya cewa ga su ba, wanda dai ina ji daga ɗaya, biyu, uku zuwa huɗu, biyar. Sannan akwai fitaccen mawaƙin soyayya shi ma wanda an ɗan san shi, ana ce masa Sayyid Gadon Ƙaya. Shi ma na ɗan masa wasu kiɗaɗuwa daga ciki, shi ma sananne ne. Sannan akwai fitaccen mawaƙin siyasa Kamilu Koko, wanda ina ganin a jihar Kano in an cire su Rara da su Ƙosan Waƙa da dai sauransu, shi ma za a kalle shi a matsayin babban mawaƙi saboda ya taka rawar gani a Najeriya baki ɗaya. Shi ma na yi masa kiɗaɗuwa kuma waƙar ta fita ma. Da dai sauran mawaƙan da wasu an ɗan mammanta su ma.
Wasu Mammanta su ma da sauransu. Wataƙila kuma a nan gaba ma dai akwai wanda za su kalle mu ma su ce to a ko da ma san a wannan shi ma Sani Dakta muke jin sa kiɗoɗin Kamilu Koko na waƙoƙin siyasa da sauransu. To amma wani irin category na kiɗa ka fi yi misali, tunda dai bari dai in shiga gonar saboda ni ma na yi bincike kafin na zo na magana tattauna da kai. Ni ma na san daidai gwargwadon kiɗa. Wani irin category kake yi na kiɗa misali?
Eh, Akwai su da dama. Kowane kiɗa ka zo min da shi nakan ƙoƙari, saboda wancan binciken da na gaya ma shi ya bani damar iya kowane.
Wasu ma suna cewa kamar wani ya fi ƙwarewa akan wani.
Eh, abin da yake kawo wannan, idan ka dogara da irin wannan wanda ka fi, zai iya baka dama a ce ka fi kowa a wannan ɓangaren. To ni gaskiya duk kiɗan da ka je ka ɗauko ka kawo min shi, ina amfani da dama ta in ga na yi ƙoƙari.
To ko wannan shine zai kore mana wata shakka da zaka ji majority mawaƙa suna cewa hannun kana jin kiɗa ka san hannun wane ne. Ya za ka kore mana wancan misali, haka ne ko ba haka ba ne?
Abin da zai kawo dalilin?
To masu kallon mu, kuna ta jin yadda muke kwararowa da babban baƙonmu na wannan lokaci a cikin shirin namu na Dandalin Kundi, wato Sani Dakta, wanda ya shahara a kan fannin kiɗa, ya ce ya aje waƙa sai wani lokaci idan ya cimma wani buri nashi. To bari dai mu gani a lokacin da kake waƙa, Dakta, ɗan taɓa waƙar kaɗan kafin ka ji kiɗan, ka yi ka ɗan taɓa ne, ka yi ne kamar sun kai 100 ko 50 ko 60 ko 70 kafin ka koma kiɗa.
Ai da yake Kafin in koma kiɗa?
Eh.
So na yi Eh, kafin in koma kiɗan na yi waƙoƙin da darajarsu ta kai 50.
Ina waƙa ka ce ka fara.
Tunda ina ganin ga ni a ofis ɗin da ake yin aikin waƙa, ba za ta zama min wahala ba tunda ina matsayin yaron ofis. So nakan ƙirƙira, tunda kuɗin da wani mawaƙi yake tunanin zai kashe, ni ba zan kashe su ba saboda ina tunanin ofis ɗin namu ne. Don haka in na ga dama a wata zan iya yin ƙwaya 10. So in ka lissafa ko da adadin abin da na faɗa zai iya baka fiye da abin da na yi.
Gaskiya ne.
So wannan shine aƙalla ba ƙasar ba na yi waƙoƙin da sun kai 50.
Da kai min maganar ofis, bari mu koma kan kiɗan kuma again still. Tunda ka ga a ofis ɗin da kuke yi, ka san koyon kiɗan kake yi. Ma'ana kana yin kiɗa ne. Akwai wani ƙalubalen da nake so in tambaye ka sun kai guda kala biyu ne daban-daban. Ƙalubale based on yadda ka fara, gurin da kake fara koyi a ɓangaren koyon kenan sanda ka fara tashi. Idan ka gama da wannan misali ƙalubalen, so muna da wani ƙalubale kuma yanzu wanda kake fuskanta a yanzu, wanda harkar gaba ɗaya take a matsayin ku na veteran wanda kun kai shekaru da yawa. Saboda haka ka fara mana da ƙalubale na wajen koya saboda masu tasowa su ma su san ya ake cin.
So shi ƙalubale na wajen koya lokaci ne ƙalubalen farko. Saboda sai ka samu isasshen lokaci, isasshen lokacin nan shi zai baka damar koyo. Idan babu wannan isasshen lokacin, za mu iya kiran shi a cikin ƙalubale. Haka ne? Sannan akwai capital, jari. Menene jari? Akwai inda biyayyarka wataƙila ba za ta iya baka abin da kake so ba. Sai ka yi amfani da wannan kuɗin ka bayar sannan ta baka damar abin da kake so. Wannan yana ɗaya daga cikin babban ƙalubalen da ake fuskanta. To, sannan kuma akwai kuɗi. Idan baka da sana'ar da zaka ke juya ta ta yau da kullum, wannan sana'ar in koyanta yana buƙatar jari. Na farko transportation da zaka yi daga gurin da kake zuwa gurin da kake. Na biyu abincin da zaka ci.
Saboda su ba ofis ba ne za a baka abinci misali.
Ai ina tunanin kana da tarihin kanikawa. Mafi akasarin kanikawa in ka zo koyan aiki ko wani abu makamancin haka, za.
Za a ce ka taho da abincinka gida. Kar ka manta, koyo ka zo ba koyarwa ba da za a siya ma abincin da za ka ci. Babu hujjar da za ta sa wani ya ɗauki kayan abinci ya baka ko ya ce saboda kana koyo. A ci in ka ci abincin nan, ina tunanin zai iya baka dama ka kwanta kai bacci.
Dole ka gani kai
Amma yunwar da take cikin cikinka za ta iya baka dama ka ce bari in dage in dage Saboda wannan yunwar da take cikin cikina ita za ta bani dama in ga cewar kar ta tafi a banza, bari in mai da hankali na akan sana'ar da nake.
Samu hazaƙa, zama wani. In daina ji. Ana dai, in zan fahimci, ana horo da yunwa a gurin koyon aiki.
Eh, dole sai ka horo. Wannan sunna aikin ne ai.
Na gane.
Eh, sunna aikin ne a hora ka da yunwa, saboda tamkar gidan soja ka zo studio. In ulcer ma bata kama ka ba, ai baka koyi aiki ba. Saboda sai ka sha baƙar wahala sannan duk wanda kaga ya amsa sunansa. To.
To amma ya ƙalubalen misali irin na ko da ke wannan ya danganta da wa ka haɗu. Nan kamar za a iya cewa, ba zan iya kira, bari sorry to say, in ce kamar ko mugunta ko ƙyashi haka, ya wannan ƙalubalen kamar ana fuskanta?
Eh, gaskiya ana fuskantar shi. Amma kakan ɓoye abin alkhairi. Kakan ɓoye abin sharri ka ɗan fito da alkhairi. Ko da wata mugunta ta faɗo cikin al'amuranka wanda mutane, wanda kai kake ganin mugunta ce, amma za ka dubi alkhairin da aka yi ma sai ka shafe shi.
Abin da sa na faɗa haka, akwai mutanen da suke faɗar haka wanda kusan shine ƙalubalen su na farko ma da suka fara lissafawa.
Gaskiya an yi min, amma ba a hannun masu gidana waƴanda na koya ba. Duka mutanen kirki na haɗu da su, saboda kusan shi wanda na fara zama a hannunsa na koyi aiki a hannunsa ya maida ni tamkar abokinsa, amma ina girmama su a matsayin mai gida. Sannan shi kuma wanda na tsallake na koma na ƙarasa course ɗina a hannunsa, wato Ahmad M Sadiq, shi ma sai na je na tarar da shi wasan ma ya fi aikin yawa, amma ina fahimta.
Na gane.
Ba shi da mugunta, he is very friendly da mutane gaskiya.
A farko inda ka koyi aiki, ka lissafa, ka yi magana ka fara da Sulfa da sauransu. Menene alaƙarka da Abubakar Marigayi Sulfa? Abubakar, eh.
Babban mai gida ne wannan. Shi kuma ta ɓangaren waƙa. Waƙoƙinsa ne suka ja hankali na kawai na shiga harkar waƙa, saboda ina son waƙoƙinsa, kuma sai na tsinci muryata tana kama da tashi.
Ok, a lokacin da kake waƙa, na gane.
Eh. A lokacin da nake waƙa.
Wasu sai suke ɗauka ma kamar kuna da alaƙa a lokacin.
Eh, Sayyada Fati Nijar, ita ma wadda suke soyayya da ita a wannan lokacin. Ai in na yi waƙa a lokacin sai ta ce kamar wane, sai in ce ai ƙanin shi ne. Sai ce ai daga gidanmu zuwa gidansa alaƙar unguwa ce, amma yana girmama ni a matsayin yaya. Saboda mu ne kamar manyan unguwa, matasan unguwa, wanda su kuma yara ne wanda muke aikensu a matsayin yaranmu.
Na gane shi abin da yake
Shi ne, eh, kuma sai na ɗauke shi, yes, yaya mai gida da sauransu, shi da Hassan ɗan ƙwallo a fannin waƙa ke.
Na gane, Hassan Diamond.
Hassan Diamond kenan. Amma ba wani abin da suka koya min wanda ya danganci kiɗa. Wannan kiɗa hustling ɗina ne.
Na gane. To mu kalli ƙalubalen mana ta ɓangaren wancan da muka ajiye gaba ɗaya general, misali a matsayin ku na veteran wanda kuka ɗan jima kuna, aƙalla ka ce shekara 17. To mu kalli wani irin ƙalubale ake fuskanta gaba ɗaya a cikin harkar a yanzu haka, a wannan lokacin gaba ɗaya.
Gaskiya ƙalubalen da ake fuskanta masu yawa ne. Saboda na farko kaga akwai ƙalubalen girmamawa da mutuntawa. A ‘yan kaɗan ne gaskiya suka san darajar su mutunta ka, su girmama ka.
A matsayinka na producer
A matsayinka na producer ko a matsayinka na mai gidansu ma.
Ok, misali kana maganar ɓangaren kana da yara kenan a ofis ɗinka kuma?
Ina da yaran da na reni wasu ma, wasu har an yaye su ma. Kuma ina alfahari da wasu daga cikin waƴanda na yaye.
Ok, sai kake maganar girmamawa ya zama kamar ƙalubale ke rashin girmamawa.
Ba ƙaramin ƙalubale ya zama ba rashin girmamawa. Ba girmamawa irin ta da. So akwai wanda na zo na koya masa aiki a ofis ɗina. Ina ji ko wata 2 bai ba, kawai bayan na ɗan koya masa recording, an fara koya masa yadda zai mixing da sauran abubuwa, kawai sai na je na ga signboard ya buɗe ofis. Kuma yana ta shiririta a cikin ofis ɗinsa, amma yana cewa wane ne mai gidana.
Kaga kuma kai ba
Ni kuma ba haka na koyar da shi ba.
Kaga ƙalubale ne wannan babba.
Kaga ƙalubale ne babba. Mutane suna cewa to in haka ka koyar da wane, ai shi kuma ba haka hannunsa yake ba. Na fuskanci ƙalubale wanda wani in yana gani in ya je ofis ɗin ya ce to idan haka kake kiɗa, to shiriritar da wane zai ma irin taka ce. Saboda kai kanka kana iƙirarin wane ne mai gidanka, baka gama zama wani abin kirki ba.
Ka zo kana wa mutane birin kaɗuwa, shi ma in an je irin ɗorawa zai daga inda ka tsaya ne bi, saboda ai a hannunsa ka koya.
Na gane.
Wannan shine babban ƙalubalen da na fara fuskanta, kuma sai na daƙile wannan.
Na gane.
Sai na daƙile ta hanyar cewa in ka zo ka koyi aiki a hannuna, to ka tsaya sai ka zama jajirtacce irin yadda na zama, kuma sai na yarda da ingancin ka sannan ka tafi.
Na gane. Na fahimta.
In ban yarda da ingancin ka ba, to kar ka sa ni a matsayin wani wanda Kake kallo.
wanda kake kallo.
Yanzu akwai wanda na me zan ce maka, na rene shi tsawon shekara 11 yana hannuna, amma zan iya cewa je ka can kai min aiki.
Saboda ka yarda da shi.
Saboda na yarda da shi. Akwai yaro na shi ma kamar su Ibrahim Dan Mulki, na rene shi ya tafi can guri, kuma girmamawa da ake ta da wacce bayan na rene shi yanzu kusan sai ta riɓanya, saboda yana ganin amfanin abin.
In na fahimta dai, akwai masu girmamawa, akwai kuma wanda kuma ba sa girmamawa.
Sannan yanzu ina da still A Sadiq, shi ma yana ofis ɗina yanzu, ya ɗauki kusan shekara ta 11 kenan. Kaga mutumin da ka rena wajen shekara 10, shekara 11, kana ganin akwai hanyar da zaka bi ka ƙi ba shi dama, ko kuma ka yi tunanin cewa in ya tafi wani waje zai je ya ma hauka?
Gaskiya.
Ba zai yiwu ba. Dole sai an yi amfani da damar ba su training mai kyau a cikin ƙwaƙwalwarsu, haɗi da nasu tunanin su haɗa, to in mutum ya fita, duk inda ya je ya buga, za a ce hannun wane.
Hannun wane. Kai kuma za ka yi alfahari da
Kuma zan yi alfahari, saboda idan har wani baya matsa, sai yaya za ka zama gwani? Duk sanda yanzu akwai hotona a ofis ɗin yaro na, akwai wanda ya zo ya sallama da ni ya ce, "Na ga hotonka a ofis ɗin yaronka, gaskiya in baka mai abin kirki ba, ba zai sa ba.
Gaskiya ne.
Don haka mun zo mu ji ya hannun yake bayan hannun wani."
Kaga abun alfahari.
Kaga abin alfahari ne. Don haka da ya zo sai na ce masa, "Nawa kake yi, nawa ya yi ma aiki?"
Sai ya faɗa.
Ya ce 10,000. Na ce, "To, daga abin da ya maka 10,000, ni kuma ina ji watakila sai sama." Saboda me? Saboda watakila in kana ganin darajar can bata kai ta nan ba, to sai ka ɗora wani abu a kai. Sai ce, "To, in na bada 15,000 na yi waye silar ɗaga darajar can?" Saboda ya yi abin da mutunci da tsada. Da aka zo kuma aka riske ni, sai aka ce a nawa? Sai na ce, "To, idan can kana tunanin an yi shi a ₦10,000, to ni kuma ɗora abu wanda zai nuna cewa"
To, anan Sai ka zo sai ka tuna min da wani abu, ina so in magana akan gabar ciniki ko ce na tsadar aiki. Amma aikin naku yaya yake da, amma kamar farashin daban-daban daban-daban daban?
Farashi daban-daban ne. Waƙa ita take gina farashi.
Ake gina, na gane.
Dalilin da yasa waƙa take gina farashin ta, ko a kasuwa ne, ko in ce maka China, kamar China ce studio, qualityn abin da kake nema shi za mu baka.
Na gane. Na gane.
Akwai aikin da zaka zo
Ana ɗauka ko waƙar ce, yanayin a waƙa, kalar waƙar da aka zo ta farashin wani.
A'a. Kowaye kai a waƙa, ko ka fi kowa iya waƙa, in ka zo qualityn aljihunka shi zai baka qualityn waƙar.
Na fahimta.
Ka gane?
Akwai na kaza, akwai na ₦10, akwai na ₦20, akwai na naira 30, akwai na ɗan 40.
Haka take. In ka zo kai min ihu ma, akwai irin gangunan da zan yi amfani da su in sa maka na daidai kuɗinka, kuma za ka ji ya yi fitting wannan ihu.
Na iyo na.
Don haka in ka zo production, iya kuɗinka iya shagalinka. Akwai production ɗin da zan ce maka a yau ba zai samu ba, sai an kwana 10 za mu gama shi.
Saboda kawai a ce an tsaya an yi abin da ya dace akan abu.
Sannan akwai production ɗin da in ka zo ka ce min yanzu yanzu kake so, to dama ai akwai yanzu yanzu. Shine yanzu yanzu abin da ka sauke shi za ka ga. Ni ina iya gama kiɗana a minti 5.
Yanzu misali, a wane yanayi ka fi samun yanayin, misali a wane ne aka fi samun ka irin sosai daidai?
A daidai?
Eh, daidai, eh.
Lokacin da aka fi samu na a daidai.
Ko kawai an zo da kuɗi kawai?
Eh, to gaskiya suna bala'in faranta min rai. Idan na gansu, ko da an ɓata min rai wa'annan kuɗin, na ga ka fito da farare kana irga, to zan samu nutsuwa, wal ish da Larabci kenan.
Eh, haka ne.
In na same shi, zan samu, za su ƙara mun nutsuwa, za su fara mantar da ni da irin wa'yancan matsalolin da na
abubuwan da oke kan kenan, ko irin yanayi ma kana iya yin kiɗa in dai an zo da.
So da zarar ka fito da kuɗin nan, wasu aljanun makaɗa ne za su zo, wancan ya kama min ganga, wannan ya kama min kaza da kaza da sauransu. Kawai in fara jin na gayyato wasu manya-manyan waliyan shaiɗanu sun zo sun taya ni aikin nan.
Na gane. Na fahimta.
Shine kawai wannan.
Ah, masu kallon mu, kuna jin yadda hirar tamu take ta ɗaukar zafi tare da Sani Dakta mai gayyato waliyan shaiɗanu na amma na kiɗa. Eh, wanda suke zuwa da kiɗa da kuma sarrafawa. Ah, Sani Dakta, Za mu iya ce shirin namu na ta ɓangare, za mu iya gangarawa ƙarshe, segment na ƙarshe kenan, inda za mu kwararo zuwa mu yi sallama da masu kallon mu. Akwai wani abu da kake so ka faɗa ne, ko kuma da shawara da kake so ka ba wa makaɗa masu tasowa, matasa musamman masu tasowa?
To, na farko dai akwai shawarwari wanda ba su gaza biyu zuwa uku ba. Na farko, makaɗa wanda suke ƙoƙarin tashi, akwai buƙatar su nutsu su san aikin. Na biyu, akwai buƙatar ka samun ilimi ingantacce, saboda ilimin yana baka dama ka gayyaci duk abin da baka yi tsammani ba.
Na gane.
Saboda ni ɗin nan da kake gani yanzu ina makaranta, wanda ina kan matakin digiri yanzu, kuma ina yin sana'an nan saboda me? Ina ganin irin za ta ƙara bunƙasa mun al'amuran rayuwata, wayanda suke da ilimi su ma su shigo cikin lamarin rayuwata. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da nake tunanin bari in amfani da wannan dama in bunƙasa rayuwata gaba ɗaya. Shi yasa na koma makaranta, ko da bayan tsufa ya cin min a harka, shikenan ina da wani side, wani position ɗin da zan iya kama, duk da ma'aikacin gwamnati ne ni.
Kana da
So wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da su girmama koyon da suke, su girmama wanda suke koyar musu, sannan su ɗaura aniyar cewa mun shigo za mu yi gaskiya yadda ya kamata a cikin wannan sana'ar tamu. Kar a haɗa baki da kai a cuci mai gidanka, saboda wannan cutar sai ta dawo maka komi daren daɗewa.
Na gane.
Kai abu na gaskiya, saboda sai ya bibiye ka komi daren daɗewa. Wannan yana ɗaya daga cikin lasting ɗin da na yi. Masu gidana in suna ji na yanzu za su iya ba da cikakkiyar shaida, ba wanda ya bi ni bashin cuta. Babu wanda ya bi ni bashin na cuce shi har na gama rayuwata tare da su.
Gaskiya ne, wannan shawarwari.
Wannan shine shawarar da ya kamata su sani.
A to yanzu misali idan ana so a gana da Sani Dakta, misali kana da wasu shafuka ne na sada zumunta da ake bibiya, ko kuma mazauninka, ko kuma garin da kake da komai da komai, misali sai ka gaya masu kallo.
To, ni dai ina cikin garin Kano, kuma a garin Kano ofis ɗina ba ɓoyayye ba ne. Sannan a shafukan TikTok za a ga S Doctor is it 00, za a ganni, za a ga fuskata kamar yadda aka ganni a screen ɗin da yake gudana a yanzu. Za a gani. Sannan kuma za a same ni ta hanyar lambobin wayata da za a saka a kan shafin da muke gabatarwa.
Za ka iya Za ka iya faɗa wa masu
To, masu kallon mu da sauraron mu sukan iya ɗaukan biro su zana namba ta 080.
A to ba ni za ka kalla, masu kallo za ka kalla.
To, masu kallon mu da sauraron mu za su iya ɗaukan lamba ta 080 34 33 86 61. Wannan ita ce garantin lambar da za a iya kama ni.
A to ai kuma da sauri ka faɗa ai masu.
Idan ana To, 080 34 33 86 61. Wannan ita ce lambar da za ka iya samu na kai tsaye. In ma baka same ni ba, akwai ofis ɗina da in ka zo Brigade Gidan Kara, opposite BA Bello, ka tambaya ina ne studiyon Sani Dakta radiyallahu ta'ala anhu, za ka samu.
Okay. To masu kallon mu, a nan muka zo ƙarshen shirin mu yadda ku ji mu da makaɗi Sani Dakta, wanda ya ajiye harkar waƙa, ya gudu ya bar ladansa, amma yake sa ran zai dawo nan gaba. A madadin ƙungiyar kundin muryar mawaƙan Arewa, wato Northern Hausa Singers and Film Production, ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar Yunusa Muhammad Gaya, wanda suke ɗaukar nauyin kawo muku shirin kenan. Kar ku manta shafukanmu na kundin muryar mawaƙan Arewa, wato a YouTube ne, Facebook ne, TikTok ne da Instagram, duk za ku iya bibiyar mu a wannan shiri. Inda ni sunana Kabiru Art, wanda nake shirya shirin kuma yau na gabatar da shi. Nake ce muku sai wani lokaci da mun haɗu. Sani Dakta, kai sallama da
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masha Allah, bi salam, sai wani lokaci.